إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yardar Allah, Allah ya sake kewaye da mu mako wanda muke karatu wani littafi na Sharhu Usul Thalatha na harshagin malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya samu sharhin babban malami Samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansu da rahama baki da. Yau muna kan darasi na 61 kuma a shafi na 41, sakin layi na farko, wanda malai yake cewa wa arkanuhu khamsatun, wato rukunansa guda biyar ne. Ana magana akan rukunan musulunci, wanda malai yayi bayani kan maratibuddin, martabobi na addini, wanda shine musulunci, wanda kuma ya ce wannan martabobin su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. Na farko wato shine wannan addinin musulunci. To rukunan musulunci kuma khamsatun, guda biyar ne. Na farko shahadatu an la ilaha illallah, mutum ya shaida babu wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah. Wannan sai ka kudure wannan a cikin zuciyarka. Wa anna muhammadar rasulullah, sannan mutum ya shaida ya kudurce a zuciyarsa cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa iqamu sala, da tsayar da sallah, wa ita'u zaka, da bayar da zakka, wa sawmu Ramadan, da yin azumin watan Ramadan, wa hajjul baiti, da kuma ziyartar ɗakin Allah, liman istata'a ilaihi sabila, daidai gwargwado. Idan Allah ya baka damar tafiya, to lallai kai ƙoƙari ka je. Shine kullum muke faɗa, aƙalla sau ɗaya a rayuwarka. Idan za ka shekara 100, in ka je sau ɗaya ya isa, ka sauƙi wannan haƙƙin da yake kanka. In kuma ka samu dama ka maimaita, to shikenan, alhamdulillah, wannan nafila ce. Amma dai sau ɗaya a cikin rayuwa, to kar ka yi wasa baka samu ka je ba. Duk da cewa hajjin dai sai a hankali, ta zama abin da ta zama tsada tsada, miliyan 8 da ɗoriya. Duk da dai yanzu an ce mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ya ba da dama a sake dubawa domin a rarrage. Amma da adalci ake yi, a watannin baya Kiristoci sun tafi Jerusalem, sai aka ce su biya kashi 50 kawai. To kun ga mu abin da muka sare da shi shine idan aka zo aikin haji kuma za a ce musulmi su ma su biya kawai kashi 50, duk abin da ya kama. Kun ga da yanzu maimakon miliyan 8 sai a ce miliyan 4, shikenan. To da sai mu gane cewa abin da aka yi an kamanta, an yi adalci. Amma da haka ba wai ɓaci ta ba, sai a yi ta kira. Mu musulmai muna son a sauƙaƙa mana, saboda akwai da yawa waɗanda suke son su je ɗin. Akwai alheri da yawa da gwamnati ya kamata ta gane cikin wannan ziyara ta aikin hajji da ake tafiya. Dama ce mutum ya je ya yi ibada, ya sauke ɗaya daga cikin waɗannan rukunai na addini, sannan kuma tana taimakawa wajen janyo arziki, samun gafara na Allah, samun biyan bukatu daban-daban. Saboda za ka ga mutum yana ɗawafi mala, ya sa ƙasar nan a gaba, yana ta gaya wa Allah, Allah ga Najeriya, Allah ga ta, Allah ga shugabanni, Allah ga talakawa, Allah ga kaza, Allah kai mana. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin Allah yana jin kiran mai kira a duk lokacin da ya kira shi. Kun ga kenan ashe in an sa tallafi a sha'anin aikin haji, an kyauta, an kuma taimaka, an yi abin da ya kamata. Da haka muna fatan hakan ya samu domin a sauƙaƙa wa al'umma wajen samun su je su yi wannan farali.
To sannan malam yake cewa kama thabata zalika an annabi sallallahu alaihi wasallam, wadancan abubuwa da aka faɗa guda biyar na rukunan musulunci, to kamar yadda ya tabbata ne daga magana annabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi, cikin maganarsa, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Wannan da kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, shine ce shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma sannan annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa iqamis sala, da ainihin tsayar da sallah, wa ita'iz zakka, da kuma bayar da zakka, wa sawmi Ramadan, da yan azumin watan Ramadan, wa hajjil bait, da kuma ziyartar ɗakin Allah. Wannan ita ce hujja, kuma hujja bayyananniya. Dama idan Allah ya tashi aiko manzanni, sai ya aiko su da hujjoji mabayyana, ta yanda kai kanka da an faɗa, a to ba ta inda za ka raɓe ko ka zauna kana ƙumbiya ƙumbiya ko kana ba ka gane ba, ka gane hujja hujja. To kuma wannan shine abin da yake kan wajibi na malamai wajen karantarwa. Wato duk abin da ba ka da hujja, ba nassi, ba dalili, babu hujja, kuma sannan ka zo ka ce za ka kawo mutane shi, kuma ka dage a kai, kai ta magana. Yanzu kwanan nan nake jin wani malami wanda wato hatta magana tauhidin nan, wallahi sai mun yi da gaske, sai mun gyara. Yana magana yana cewa 2027 ai gwamnan Kano ba zai sake dawo ba ko ba zai ci zaɓe ba. To yanzu fi sabilillahi, wace hujja ce take bayyanar da wannan cewa ka san wanda zai ci zaɓe 2027? Wa ya sani? Zuwan 2027 ba sai wanda ma Allah ya kai shi ba. Kun ga sai wanda Allah ya kai ko? To idan Allah bai kai ka ba, ya ma za ka yi? Sannan zaɓe ake shi, kuma Allah shi ya san wane ne zai ci zaɓe. To amma kana malami yanzu kana karantarwa, kuma kana sa rantsuwa kana wallahi tallahi, wallahi tallahi ba zai ci ba. Har da wani ganganci da za a ajiye gilashin Malam Guruntum a ajiye gwamnan Kano, wallahi tallahi gilashin Malam Guruntum ya fi gwamnan Kano daraja. Kun ga wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In ranka ya ɓaci, to kai abu na hujja da dalili. Mutane yanzu fa karantarwar da suke nema fa ibadarsu, ibadarsu. Ibada, saboda ita ibadan nan ita Allah ya turo mu zo mu yi. Idan ka zo ka rudar da su da wani abu na rudu da rudani, to wannan ba zai taimake su ba, ba abin da zai taimaka da shi. Mutum bai iya tsarki ba, bai iya alwala ba, bai iya tsayar da sallah ba, da waɗannan abubuwan da aka ambata, azumi, zakka, yanzu nawa ne? Wallahi kai musu maganar zakka sai su noke. Ko kwanan nan akwai abokinmu da ke nan hukumar zakka, me yake cewa? Ce akwai wanda aka samu wallahi da aka lissafa masa zancen zakka, ya ce a shi ya san dai yana da kuɗin, amma iya miliyan kaza kadai wallahi shi ita zai iya cirewa zakka. Bai zai cire gaba ɗaya ba. Kuma suna nan da yawa, wani na kiwon dabbobi baya cirewa, bai ma san ya ake a cire ba. A'a, raƙumi me za a cire masa, saniya me za a cire mata, awakai ko tumakai nau'in su me za a cire? Babu. Manoma suna nan suna ta noma, ba san wannan ba. To duk wannan karatun ya ƙare, wanda yake za a tambaye ka aka saka a kabari, za a tambaye ka Allah, za a tambaye ka manzon Allah, za a tambaye ka Alƙur'ani, za a tambaye ka addinin musulunci. Yanzu duk ka gama gaya mutane wannan, ka zo kai ta ruɗa mutane kana ta hayaniya. Kun gani? Kuma mutum ya dinga rantsuwa da girman Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi akai. Waye gaya maka? Wahayi aka yi ma? A wace hujja? Kuma da ka tsara mutum yanzu ka ce to nuna min inda littafin ya faɗa. Ya ce yanzu gilashin wani ɗan adam ya fi mutum. Karabutin mutum yanzu wanda yake ɗan tasha da za a ce gashi nan ɗan tasha. Sai da Allah ce ya karrama shi. Walaqad karramna bani adam. Wannan kuma hujja ce, aya ce ta Alqur'ani ta zo sai ta yi wannan bayanin. To amma ko mutum sai ya zo ya saki layi, ya zo ya dinga irin waɗannan maganganun. Wallahi ba kyau. Ba kyau, ba burgiya ba ce. In dai muka bi wannan ruɗin ita social media ɗin, wallahi za ta cutar da mu. Sai ta saka saboda ka rasa duniyar, ka rasa lahirar gaba ɗaya. Kuma ga tofin alatsi ne malam.
Ta kuma na mala'iku da mutane gaba ɗaya su ne za su hau kan mutum. To kuma ba ce aka shi malami tsarkakakke ba ne. Ba ka da wani tsarkin da za ka ce kai Allah ba zai kona ka ko Allah ba zai maka hisabi. Ka faɗi daidai sai Allah ya baka alheri. Inda fa ka je kai gangancin ka kai abin da ka ga dama, wallahi tallahi Allah hukunta ka zai. To me iya bakin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuffa alaika hadha. Kame wannan harshen nan. Akwai mamaki a ce wannan eh me yake afkar da mutane a cikin wuta kamar wannan da shi da al'auran mutane su suke kai mutane wuta. Da aka mu tsoron Allah gani. To sannan sai mala yake cewa fa awwal arkanul islam, farkon rukunin musulunci, shahadatu an la ilaha illallah, shaida babu wanda za a bautawa da gaskiya sai Allah. Wa biha yadkhulu al-abdu fil islam. Da wannan kalmar ne fa bawa yake shiga musulunci. Duk sanda aka zo da aka ce ga kafiri yanzu yana son ya karɓi addinin Allah, sai kun lakkana masa kalmar la ilaha illallah. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shikenan. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta tabbata. Yanzu waye shi? Musulmi ne shi, ya shiga musulunci. Kawai sai kuma aikin gabbai yanzu da za a fara, zai je ya sallah, idan wata Ramadan ya kama shi ma zai azumi. Idan yana da kuɗin da sun kai nisabin zakka to zai cire. Idan ya samu kuɗi, yana da guzuri, yana da lafiya, to zai tafi ya je aikin haji. Shikenan, ga an gama kenan. To wannan abin dubawa ne matuƙa sosai. Kalmar shahada da ita ake shiga. Fa yashhadu, sai ya shaida Allah ilaha illallah, cewa babu wanda za a bauta da gaskiya sai Allah, ai la ma'budu bi haqqin illallah, ai babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa hiya nafyun, ai wannan korewa ce, wa ithbatun, da kuma tabbatarwa. Ka kore ba za a bauta kowa ba, ka tabbatar da wanda za a bauta wa Allah. Fala ilaha, wannan kalmar ta la ilaha, babu abun bauta, nafyun, bala ya ce ita ce fa korewar. Wa illallah, inda kuma ta tabbata cewa sai Allah, ithbatun, wannan tabbatarwa ne. Qala ta'ala, shine Allah madaukakin sarki yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma gare ka kadai muke neman taimako. Wannan a duk cikin lokacin da idan aka zo ana karatun sallah, kowace sallah ce, ta farilla ce, ta nafila ce, to wannan sai fa ta zo a ciki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma gare ka kadai muke neman taimako. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Manzon Allah ya ce duk lokacin da zaka nemi taimako, ka nemi taimakon wa? Taimakon Allah. Amma shi ma yanzu wannan kalmar sai ta rikita mutane, sai ta jayayya, ai ta rigima tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin wannan malamin da wannan malamin. Ga abu duk ana karanta shi. In dai bauta ce, in dai ibada ce, ba ya kowa sai Allah. Haka manzo Allah ya koyar. In dai ibada ce, wallahi ba za ka yi wa kowa ibada ba sai Allah. Biyayya tsagwaron ibada kuma ta ƙarshe sai manzon Allah. Kuma sai ka so shi fiye da yadda kake son ɗanka da iyayenka. In ba haka ba kuma ina da sauran. To yanda Allah duk ya ajiye waɗannan haƙa'iq ɗin, haƙoƙi ga nawa ne ga nawa ne, to shi ya raba. Baka fi shi sani ba, baka fi shi iya ba, ko baka isa dama ka fi shi ba. To ba daidai ba ne, saboda haka kowa ya dinga abin da ya ga dama. Muna ta ruɗar da kanmu ba gaira babu dalili. Da duk fa waɗannan abubuwan wanda babu su wajen karatu. Kawai wallahi malami ƙoƙarin da yake shine ya karantar da al'umma san addini. San addini, su gyara halayya. Kuma shi yasa a baya ku duba ku ƙarfin imanin mutane, da malaman da almajiran, duk fa ba wai tarin littattafai ko tarin wani ilimi ne mai yawa ba. Malami cikin unguwa za ka ga littafin Akhdari ne Allah ya taimake shi ya bashi alƙur'ani. Amma fa da wannan shine bijimin malamin, kuma yana ta karantar da mutane duk abin da ya gaya musu saboda haka sun riƙe. Yanzu ko wajen kula da sha'anin aure kadai mu ɗauka mu gani, duba ƙarfin imani na mutane a baya.
Sai zai aure mata huɗu, amma yana da adalci. Yana da 'ya'ya 40 40 da wani abu, amma babu shakki duk cikin 'ya'yansa, saboda haka ya tsaya ya matsa kora, yaransa duk sun zama mutanen arziki. Ya yi jikoki, kaji ana jikokinsa guda 100 da kaza mala, amma da Allah ya tsare masa. Me kawo yanda aka karantar da yanda ya karɓa da ƙarfin imani. Amma yanzu ga tarin littattafai, ga tarin malamai, to amma kuma ina matsalar take? Kun ga sai an duba zukata, an duba wai yaya sha'anin yake ne. Anya harkar bata koma ta trending ba, ta neman followers ɗin ba, ta neman kabbara, sai an ta ma kabbara, sai ka ga wuri ya ɗinke, sai ka ji kamar wuri zai tsage, saboda haka shi ba ce ba wanda ake yayi kamar sa, ko babu wanda yake da baki kamar sa, ko ba wanda ya iya rigima kamar sa. Ko ma rigima ce ka yi rigima ta gaskiya, amma rashin adalci ba daidai ba ne. Allah da kansa ya nuna cewar in mun tashi adalci, in mun tashi da abin da za mu, adalcin nan shine kan gaba. Kai adalci. Idan kuka tashi za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl. Allah ce ku yi da adalci, ku yi da adalci. To Allah ya ba mu ikon tsayawa kan gaskiya. To wannan sai wa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ai ba mu umarce su ba sai dan su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala suna masu tsarkake addini gare shi, kuma suna masu barranta ko suna yin bore, suna karkaɗe kowane irin addini su cillar da shi, saboda ba addini ba ne. Inna dina inda Allah islam, addini a wajen Allah kadai musulunci. Musulunci shi kadai ne addini, ba wani addini. Duk wani addini har kalla ce, cuwa-cuwa ce, bai da wani amfani. To sannan sai wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Ai wannan domin a sane cewa ai Allah nan shine gaskiya, amma abubuwan da suke kiraye-kiraye ko suke bauta wa koma da bayansa, wannan ƙarya ne, cuwa-cuwa ce, har ƙalla ce, babu shi. Da ya kira gunki, ya kira rana, wata, a waɗannan mabai ne na Allah, ibada suke wa Allah. Ya kira saniya da sauransu, wannan duk baya daga ciki, ba daga ciki. Allah bai ce ka bauta wannan ba, ko duwar wasu, ko bishiyoyi, ko menene, ko me, wannan sunansa ƙarya, tsawaran ƙarya. To in dai ana karatu na ibada, na karatu na tauhidi, duk wannan mas'alar wallahi ta warware. Baka da wani matsala a ciki. Domin matsalar ka an gaya maka kawai ka ba Allah, ka bauta wa Allah, kai biyayya ga manzon Allah, ka kiyaye sallolinka, kai kaza, kai kaza, kai to duk ka ɗauki wannan sai kai. Ai in Allah ya yarda mutuwa in ta zo, to za a rabu lafiya, za ta ɗauke ka cikin aminci, za ka samu gaisuwa, za ka samu ɗaukaka, kabarinka zai faɗaɗa, zai yi haske, za ka samu sanyi, za ka samu haske, za ka samu alkhairi. Duka wannan kai ka gina wa kanka, tunda ka gina kanka kuwa to za ka samu. Amma yin wasu abubuwan da ba kan daidai ba, wallahi ba wani wanda zai tsira. Allah mutum ba zai tsira ba. Kai ka tobara, to za ka girba ka tobara ka. Ƙwarai kuwa. Shi yasa bakunan mu masu dinga zama kanin kafar mu. Ka dinga yi kana lura. Wannan azarbabban zance baya kawo alheri dama. Kuffa alaika hadha ɗin nan, kame kame harshen, kame bakin ka. Wannan shine zaman ka lafiya. Eh, amma kowa sai ta jangolo abin da ya ga dama. Ba shine har waɗannan matan nan a jiya ma fa an yi menene ranar mata ta duniya. Kun ga mata sai su dinga ganin kamar musulunci bai fitar musu da haƙƙi ko ya ba su wasu abubuwa ba, bai daidaita su da maza ba, namiji shi ya ɗara mace. Arjal qawamun 'ala nisa, Allah ne ya faɗa ko? Mazan su ne sama da mata, saboda dalilai da dama da Allah ya faɗa. Ga ita mace mai rauni ce, za ta ɗau ciki da sauransu, ga lokacin al'adarta, duk wani yana daga cikin abubuwan da za ta, kuma ƙarfin ma ba ɗaya ba ne. Ai na taɓa ba mu misali da wadda take ba da labari, ta ce an tafi masallacin juma'a cikin unguwa ba kowa, Yaro ya faɗa rijiya. Mata suka fito daga cikin gidaje suka kewaye rijiya, kawai banda ihu da kuka ba abin da suke yi, an rasa wanda zai shiga. Amma mazan suna zuwa kankace me wannan wani ya zunduma ya cikin rijiya. Ya ji ya fito, shine wannan nan take cewa lalle arjalu qawwamuna 'ala nisa. Eh, to yanzu sai su zo sai su dinga maganar cewar wai ai a wajen gado yaya za a ba namiji kaso biyu sai a ba mace kashi ɗaya. Haka Allah ya so, haka ya tsara, kuma haka za a yi. Haka za a yi. Duk neman mace, duk samun kuɗinta ko duk wadatarta, idan yanzu tana da aure fa sai dai mijinta ya ciyar da ita, amma ba ci ta ci da kanta ba. Ci ta ci da kanta ba. Sannan rayuwarta tana ƙarƙashin mutane guda uku: mahaifinta, mijinta, ɗanta. Mun ga duka dai ina har ɗanta zai iya mata walittaka yanzu ya aure da ita. Ɗan da ta haifa a cikin cikinta zai zama waliyinta. To ita fa wa za ta aurar, wa za ta tsayawa? Kun ga babu. To amma sai suke ta wannan rigingimin. Shine jiya har nake jin ita minista ta mata tana wata magana da ma ba ta da fa'ida, cewar auren wuri wai shi yake janyo talauci. Ana yau yara mata wai auren wuri, wannan yana janyo wa ƙasar talauci. Allah ya sauwaƙe. Ga ƙarancin ilimi wanda suke samu, sannan kuma ana hana su faɗin albarkacin baki. Kaga wannan don ba ta san me musulunci ba. Da ta san me musulunci, yanzu ku duba ku ga yadda ake samun ƙananan yara masu ƙananan shekaru, hotel hotel ɗin nan, ko a kwanan nan Tarzan Camp sai da suka rufe hotel ɗin da ake zuwa ake lalata yara, hotel 10 aka rufe a jihar Kano. Hotel 10 aka rufe. Wannan fa ba ƙaramin alheri ba ne fa. Abu ne da zai janyo mana alheri sosai. Allah dube mai mana rahama saboda wannan wanda gwamnatin kuma Kano ta yi. Ku duba ku gani, wannan ba abin ayaba ba, kun ga abin ayaba ne. To zinar wuri ba sa kallanta, kullum sai dai auren wuri. Shine yanzu har aka zo aka yi masa rassa na aibu wajen guda uku. Wajen guda uku. Wanda fa a baya da muke ba da labarin mutane na auren mata hudun nan, za ku ga duk masu ƙananan shekaru ne duk aka aura. Shekara 12 biyu an aurar da mace, 13, 14 an aurar. Ko mace ta zauna, kuma ta yi rayuwarta, kuma ta hayayyafa. Amma nawa ne kwanakin ba muke ba da labarin wadda ta fito yar wasan kwaikwayo ce, amma gashi tana bayani da kanta, tana takaici. Ta lalata rayuwarta, ƙarshe ta zo ba aure, kuma an guje ta, an daina yayinta, ba haihuwa, shikenan. Kuma abin da take nema yanzu ta samu ko ba ta samu ba. Ba ta samu ba, ga rashin lafiya, jarrabawa, wanda muna fatan Allah ya yi mata, ya kawo mata afuwa da rangwame. To dole ya zama ana tunani. Kun ga wannan maganar waya daidaita ba shi ba ne. Duk matsalar nan ita ce da mun yadda muna karatun kuma muna jin wa'azin kuma ana aiki da wa'azin, kun ga da shi kenan. Lafiya lau. Domin mutane ba a ji, kowa shi burinsa da bukatarsa ita ce a gabansa. Wallahi kuskure ne, kuskure ne. To sai mala ya ce, amma qawluha biduni al'amali biha, fadar waccan la ilaha illallah ba tare da yin aiki da ita ba, fala tanfa'u, ba za ta amfanar ba. Ka an ya kula, kamar mutum ya ce la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wala yakhussu Allah bil ibada, wannan fa bata keɓance Allah da ibada ba. Mutum bai keɓance Allah da ibada ba yin wannan. Fa inna shahadatahu la tanfa'u, wannan shahada tasa ba za ta amfanar ba. Kal munafiqin, kamar munafikai ne, fa innahum yaqulunaha, mala ya ce ai suna faɗarta, wala ya'taqidunaha, sai dai matsalar ba su kudirce ta ba. Fa hum fi darkil asfali minan nar, kuma su a wutan ma idan aka jefa su a wuta suna ƙarƙashin ƙasan wuta. Wallazi yaqulu, kamar wanda yake cewa la ilaha illallah, yana faɗar wannan kalmar yana la ilaha illallah, amma wa ya'budul qubura, yana bautar kabari, wal asnam, yana bautar gumaka, la tanfa'uhu. Malai ya ce wannan wallahi ba za ta amfana da shi ba, kuma mun ba da wallahi ba za ta yi maka amfani ba. Shi wanda yake cikin kabari ya rasu, ai ba abin da zai maka. Yana rayan ma, ai ba shi zai maka wani abu ba.
Ai ba zai maka ba. Wanda zai maka shine Allah. Wa ilahukum ilahun wahid. Abin bautar ku shine Allah nan ƙwaya ɗaya. Bal hiya batila. Lalle bari ma dai kadai mala ya ce wannan fa ɓataccen abu ne, domin ƙarya ce. Eh, ba za ta amfanar ba, ba wani amfani da za ta yi wa mutum. Domin mutum da ba za ta yi amfani ba, me naka ko me dalilinka ko me yasa za ka yi? To lalle mu lura. Karatun nan kullum ina gaya mana, karatu na tauhidi karatu ne mai tsada. Wallahi yana da tsada. Shine zai taimaka wa rayuwarka, shi zai sa ka yi kamar yadda ake so, kuma shine zai hayar da kai. Babu cuta, babu cutarwa. Alkhairi ne tsagwaron alheri a cikinsa. Kun ga wannan abu ne wanda yake mai kyau. Mu ta taimakon kuma ƙasarmu da addu'a da samun lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da rangwame. Shugabanninmu mu dinga yi musu addu'a. Kwanan nan muka yi bayani, ƙasarmu ta cika shekara 65, amma muka ce ai ba za mu iya kushe komai da komai ba. Eh, wasu abubuwa kan an yo mu, amma wasu kuma za mu ce madalla. Wanda yake na madalla ɗin ka ce madalla, inda a kushe to kai kuka, kuma a dube ka, a waiwayo ka. Kan gani? Ko ɗan kwana biyun nan kun ga shugaban ƙasa ya yi wasu afuwa. Amma da afuwan nan sai ka sake duba ta a gani, to irin afuwan nan da ake ta yi, anya ba zai ba da damar cewa kuma shikenan mutane su sangarce su dinga zalunci ba. An kama mutum ya kwashi dukiyar al'umma, ya yi sata, ya tumbatsa mala. To kuma daga ƙarshe sai ya ce an masa afuwa, kamar yadda ya faru ne wajen tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, lokacin da kun ga ina ga da tsohon gwamnan Filato da tsohon gwamnan abin nan Taraba, su ma suna prison, kawai aka ce musu afuwa. To kawo gobe wani shi ma in ya samu gwamnan sai ya ce akai da Allah ɗan lokaci ne, ni ma an kama ni saki na za a yi, saboda haka za a yi afuwa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan buɗe ƙofa ne, buɗe ƙofar ɓarna, ba taimako ba ne. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah, amma kar ku yi taimakekeniya akan zunubi da zalunci. Wannan bai da kyau. Kar ku buɗe ƙofar da za a zo a ci gaba da yin wannan. Kun gani? Yanzu kamar wannan matar da wane ne na Umar Sanda, 'yan Sakkwatan nan da ta yi kisan kai ta kashe mijinta akan kawai saƙon budurwa ne wai ko saƙon mace ya shigo wayarsa. Akan wannan aka zargi ta kashe shi, aka yanke mata hukuncin kisa. To yanzu an ce an mata ahuwa. To idan an mata ahuwa yanzu shikenan an buɗe ƙofa kenan mata nan gaba. Mun gani? Sai dai mutum ya dinga bacci ido ɗaya a rufe, ido ɗaya a buɗe, ko kuma ya ce ba zai auren ba saboda tsoron kada matar ta zo ta yanka shi. Don ta yanka shi ba a hukunci, tunda ba za a yi hukunci ba za a yi ahuwa. To kun ga matsala ta faru. Alhali ga mutanen da mu in ma wannan ahuwa ce ya kamata a yi tuntuɓa. Yanzu irin su ina wanda ya dinga rigima da 'yan fashi da makaman nan da 'yan fashin daji da su masu garkuwa da mutanen nan, wanda tun kama shi, shi tsautsayi ne ya faɗa masa akan harkar ƙwaya. Ko ni na manta sunansa. Na'am? Abba Kyari. Yanzu kun ga yanzu kamar wannan Abba Kyari, wannan ya cancanci ahuwa. Shi kenan shugaban ƙasa ka yi masa ahuwa, sai ka ce wallahi ka yi masa ahuwa ya fito. Ya fito, shi an san alherinsa, an san irin abubuwan da ya na taimakon al'umma. Ana ta karkashe mutane yanzu ta ko'ina ɗin nan arewa, to shi kenan yanzu sai a zo kai a ja masa kunne, kar ka sake. To kun ga wannan abubuwar ai mai kyau ce, mai kyau ce. Amma wani ɗan malam sun ci sun tada kai kuma sannan sai ka zo ka ce ka musu abuwa. Anya. To Allah ya sa su ji, kuma Allah ya sa a gyara. Eh, mu kwana nan sai Allah ya kai mu mako na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya mana rangwame, mana afuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.